Amma Allah ce cikin aljanna koraman da ke gudu ga ruwan giya, ga ruwan madara, ga ruwan zuma, ga ruwan apple, ga ruwan gwanda, ga ruwan mai, duk wani dai juice da muka san kaman yana nan cikin rayuwa na duniya, to akwai fiye ga shi cikin aljanna. Kamar da Allah ya ce cikin suratul Muhammad, ya ce matsalul jannati allati u'ida almuttaqun fiha anharun ghayra asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min hamrin ladhatan lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allahu akbar. Allah ce kwatancin aljanna da aka yi tattali, aka tattale ta ga masu tsoron Allah. Aljannan da Allah ya tattali ga masu tsoron shi, wayanda suka ji tsoron Allah, Allah ce fiha anharun, akwai abin nan, akwai korama, idanuwan ruwa da Allah ya yi mai ya ajiye su. Akwai ruwan giya, kuma wannan ruwan giyan nan mutum ya sha bai buguwa, bai sa mutum buguwa. Giyan duniya mutum ya sha shi sa shi wawanci, har hauka ya sa shi, wani ya amai jikin shi, wani fitsari ma zai ta yi jikin shi yana tafiya. Sa'annan Allah ce akwai kuma anharun min laban, akwai wanda yake ruwa kuma na madara. Kulli yaumi yanda kake, yanda yake haka yake, baka samun dandanon shi ya sake. Ba irin madaran duniya idan kika ajiye kamin gari ya waye ya zama nono. Idan wanda aka sa cikin kwali ne, in kika buɗe shi don an sassarrafa shi, in ba cikin firij yake ba, shikenan kamin gari ya waye ya yi tsami, ya yi wari. Allah ce ba shi ciki haka. Ga ruwan zuma, duka Allah ya yi tajari min tahtiha al-anhar. Shi yasa yan uwaye mu yi aikin da za mu samu wanda ya ƙarshen shi ya zama aljanna, to shi ya ji daɗi, faqad faza fawzan azima. Shi yasa wai anda Allah ya gina aljanna sai ya ce ma mala'ika, mala'ika Jibril, je ka duba aljanna na yadda na gina shi. Da mala'ika je duba aljanna, ya ga kayan da aka sa aljanna, ya ga abubuwan cikin aljanna, ya ga kayan cikin aljanna, ya ga ni'iman cikin aljanna. Da ya komo ya ce, ya Ubangiji, na rantse da girmanka cewa da zatinka ba wanda zai je zai ji labarin aljannan ga shi ya shige shi. Ya ce ba wanda, ba wanda zai ji labari abin da ke cikin aljanna shi ya shiga. Sai Allah ya doko kayan abin ki, abin da yin shi ke da wuya, shi ya kewaye aljanna. Malama suka wasafa kamar kwalabe, kamar kusosi, kamar kaya, kamar waye, kamin ka taka ka iya ka shiga aljannan ba sauƙi ba ne, domin duk abu mai tsada, duk abu mai kyau duka yana da tsada kamin ka same shi. Yar uwa, kanki sai Holland ya kike ji? Kanki sai atamfa mai kyau ba burburu ba ya kike ji? Kanki sai daham kisa ya kike ji? Kin yi aikin watanni tukuna ki sai daham. Daham mai lafiyar da za ki sa a ce lalle kin sa zahabu mai kyau. Da ya ce koma ka je ka gan, da ya komo ya zo ya ce ya Ubangiji, to ya ce na rantse da girmanka, Wanda ya shiga aljannan ka lalle kan ya samu rabo, ba sauƙi ba ne a shige shi ba. Sai Allah ya ce fawzul azim, sai fawzul kabir. Ki bar son ranki duniya, ki bar sha'awanki, ki bar fidda kanki sirara, ki sa mayafi, ki yi lullubi, ki yi waye, ki yi sadaka, ga aure, ki yi haƙuri ko ya halin mijinki yake, don kina son aljanna, ki ba yaran ki reno, ki yi sada ma wanda ya yanke da ke, ki ba sauƙi ba ne. Shi yasa Allah ce zalikal fawzul kabir, rabo ne mai girma. Shi yasa ya uwaye, aljanna aiki ake yi tukuna a samu aljanna. Aljanna baya wasafa miki. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a cikin aljanna fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi al-bashar. Wai cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba tun da ka zo duniya ba taba gan shi ba. Ko ya mutum ya yawon duniya ya ga duk abin da ke cikin duniya, to akwai abin da zai tun zai shiga aljanna bai taba gan shi ba. Wala udhun sami'at, kunninki ma bai taba ji ba. Muna ji ana ce aljanna akwai gadaje kamar da Allah ya wasafa mana a cikin suratul ghashiya. Yace fiha aynun jariya, fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariku masfufa wa zarabiyyu mabathutha. Wadanga duka sifa ne da Allah ya ajiye mana cikin aljanna. Kaji mun ji an gaya mana, mun ji gashi nan mun faɗi batun ruwan da ya wuce, mun ji wasu, amma wasu ba za mu ji ba, ba mu taba ji ba ma. Qur'ani bai ba mu labarin shi ba, kuma ba wanda zai baki labarin aljanna sai Qur'ani, sai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Annabi da kanshi ce akwai wanda kunni bai taba ji ba. Ya kike imagine wannan aljanna? Ya kike sawwarawa cikin zuciyarki aljanna yake? Mu yi aiki don aljanna ya yan uwaye na. Annabi ya ce wala khatara ala qalbil bashar. Wani zuciyar mutum ma bai taba wasafa, bai tunani bai taba zuwa zuciya ce kila aljanna ya yi haka, ya domin ya wuce tunaninki. Aljanna ya wuce tunanin mutum, yadda mutum zai iske aljanna ya wuce tunanin shi. Shi yasa da Allah ya halicci aljanna sai ba aljanna izini ta da kanta ta yi magana. Wai da aljanna za ta buɗe bakinta sai ta ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.